Babban gida, eh, ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida, a babban.
Kita yan mata ana shaye hayaki ta ido, ta kunne, ta baki. Haba dan Allah da Annabi. Me wannan abu a cikin gida kuma? Kai kai.
Wallahi ba inda za su.
Ba su ba?
Wallahi ba su tafi, sai mu tafi tare.
Ba su ba?
Eh.
Kai ma da rikicin ka wuce. Baushe, sai da na ce maka mutumin nan ko yanka shi ake yi. Kada mu je tunda baya so, kace sai mun zo.
Eh to, ai gani na yi alhajin.
Ofisa, ofisa, fito, ga su nan.
Alhaji, police kuma.
Police, police.
Kuna ina ne? Ranka ya daɗe.
Wuce mu je. A ɗan dakata. Ranka ya daɗe.
Na?
Bakin naka fa na ga adadin su kamar ya fi haka. Hudu na gani kuma na uku. Bari a san.
Mai ɗaki na ce ba.
Au. Hudu na gani kuma na uku. Bari a san.
Mai ɗaki na ce ba.
Au.
Hajiya, bibinta ce mai ɗaki na ce ba. Ka gani? Wayannan su ne duk munafukan. To da gaba ɗayan su ko daga kewaya ta bayan kuma haura katanga.
Suka hauro?
Ga su nan.
To ina ruwana? Ita ma ba 'yar shaye-shayen ba ce, ku tafi da ita yallaɓai, ai ita ta tara su ake shaye-shaye a gidan. Da ana yi ne?
Kai ku wuce mu je.
Mu je,
Kula sosai fa.
Kullum sai na fitowa. Saboda Allah ba. Na tafi na ka irin wannan. Zasile.
Na'am.
Zasile.
Na'am.
Za ta tafi da kai yan sanda?
A'a, Abba Aminu afuwa. Wato ainihin ina so wato ainihin na zauna a gida na taushi wato ita ainihin hajiya, saboda kada wato ainihin a sake fito da makami, babu wani namiji zakakuri a gida wato ainihin da zai ba da gudunmawa. Gwara ina gidan ai.
Eh.
Aminu afuwa. Wato
To kan magana bulbula mana hayaki.
Na'am.
Hayaki har ko sai na fita ba.
Sannu abanmu.
Yau an yi abin kai, wai fitsari da kumfa su Alhaji an yi ƙoƙari.
Na faɗa miki, fata na gari lamiri.
An ɗebo kawayen binta 'yan sanda.
Ni na je na saka shi.
Fata na gari lamiri. Wato ainihin gashi yanzu ya fita da su. Alhamdulillah ala zalika.
To da ya fita da su hana su zuwa gidan zai yi kwata-kwata aka ce maka?
Ina fatan insha Allah daga wannan karan wato ainihin za a samu sassauci. Za a samu wato ainihin canji.
Dan Allah tashi ka tafi ɗakin ka.
Haka ya fi saboda Allah da Annabi. Yanzu ga shi an yi maganin su ba mu zuwa da mutane cikin gida. Fi sabilillahi.
Yanzu kai kana ganin wannan abin da kai kana ganin ka kyauta min kenan?
Mene kuma? Ni me nake? Ina ƙoƙarin sai ta gida na fa akan turba mai kyau wannan wani ba laifi ba saboda Allah.
Yanzu tsakaninka da Allah, kafin ka auro ni, ni ba mu zauna da kai na baka labarin ina da ƙawaye ba kuma za su zo gidana duk lokacin da suke buƙata.
To amma bai wanda saboda Allah da Annabi kawayen ki kuma ta da hayaki? Eh, kawayen ki kuma irin wannan su ne kawayen ki?
To su ne kalan ƙawayena, kuma dole ƙawayena su zo gurina. In ka gaji da ni ne ka ce in tafi gidanmu mana, dole ne?
Eh to ba na ke da ba ne ne ko amma saboda Allah da zan zama da ki kuma sai kuma da bulbula hayaki a cikin daki kuma ta ido ta kunne ta baki dan Allah da Annabi kawai gunta.
Hayaki ƙawayena, to wallahi wallahi wannan abin ka sani ni ne ka san wace ce ni wuju wuju ko, to wallahi wallahi sai na rama wannan abin. Wallahi baka sha banza ba.
Kuma wallahi da ni kake magana.
Mai wuta. Yara kuma cikin gida bulbul abin da hayaki kuma ki da wani. Mai wuta. Mai wuta. Mai wuta.
A ce ana zaune lafiya, duk an bi an rikirkita gida, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wannan wuju-wuju, wannan wuju-wuju. Allah wadaran wannan wuju-wuju. In dai haka wuju-wujin take, to Allah wadaran ta kuwa a rayuwa. Kuma fa bai kamata in bari ta ƙwace min uban 'ya'yana ba. Na sani, wallahi dillaliya zan nemo, ƙawata ta musamman ita ya kamata in nemo yanzu. Me kuma yake faruwa?
Kayan ba wahala yake ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Ɗan lele. Akwai fa matsala.
Matsala kuma?
Babba kuwa.
Ya kullum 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 za ki zo dai kin zo da wani fitina daban shikenan. Matsala, matsala a ina ma?
Ƙasa.
To mu je, mu je. Yaya? Ana cin ana ta faman fada a cikin gida kuma ka sani kana nan kana ta wani rubuce littafai. Ina tunanin ma ka zo ɗaukan bulala ne ka je ka sassane su, amma kana nan kana ta karatu.
‘Yar uwa Ummi, na sha yi miki bayani, amma wato ainihin ba kya fahimta. Na sha yi miki bayani fa don ki ankara, wato ainihin ki zama aƙila, amma ba kya fahimta. Da wato ainihin zan ɗauko bulala, jalda, da ta kanki zan soma. Na sha gaya miki, ya za ki riƙa shigo mini ɗaki babu sallama? A'a, ba na jin daɗi fa. Ina fa ɗaga miki ƙafa ne fa a matsayin ki wato ainihin na ƙanwata. Na fuskanci cewa babban gida yana da buƙatar wato ainihin na ɗauko littattafai na na masa ruƙiyya. Kuna da matsala gabaki ɗaya.
La ilaha illallah, ya yi sile. Yanzu ba aljanu ba ne ke fa tashi ba, ba faɗa ake ba, amma kana maganan za ka yi ruƙiya. Kai da ya kamata ka zo ka ɗauki katari ka ce duk ka ciccire musu kai, amma kake maganan wai za ka yi ruƙiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wato bayani na na farko da nake miki, biki san me nake ba? Wato ainihin kina ƙalubalantar karatu? To bari ki ji abin da nake biya ba. Wa yajibu alaihi.
Amin.
Ba du'a'i ba ne yar uwa. Tarbiyya ce ta addinin musulunci. Aka koya mana, wato aka ce wato ainihin ya wajaba ga baligi ya kiyaye ganinsa. Ganin fa ana nufin fa wato ainihin kada ya kalli haramun.
To ni ai ba haramun ɗinka ba ce. Ni ai ba haramun ba ne.
Na lura wato ainihin gidan nan akwai buƙatar na ɗauko littattafai na na miki ruƙiyya a babban gida.
Yaya, ruƙiya kuma? Duk lafiyar mu ƙalau, dambe fa ake yi fa. Kuma ka ce za ka yi ruƙiya, aljanu ne suka tashi to?
Ummi, wato ainihin idan na tashi karatu na na ruƙiyya ta kanki zan soma. Saboda bi ma'ana na fahimci kin fi kowa matsala a cikin gidan nan.
Yaya, shi kenan yanzu sharri za ka mun ma aljanu ne da ni? Tun da nake a gidan nan aljani bai taɓa tashi ba, amma ka ce za ka mun ruƙiya.
Ummi, ki fita. Na fa gaya miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fita! Kaga ja'ira? Ja'ira mai kama da su kudayan. Ki zo ki tsaya mini a gaba ki riƙa ɓare mini baki. Ke ba tantan ba, ke ba roka ba. Ki riƙa mini ihu. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin ba yanda zan yi. An riga an yi ni a wannan babban gida. Babban gida wato ainihin gida mai kama da kwalin ashana. Sai girma babu amfani. Kullum gida yana balbala da wuta.
Sa hannu da kuma da rubutu a ofishin 'yan sanda kuma da dawo mu cikin gida.
Ita kira mu ita ce wurin kanmu muka je.
Eh? Mene ne?
A ca ne Ilu. Shi ma ya gaya musu.
To
Dama ce da kanta ta ce mu zo shine muka zo.
Sama!
To shi ne sai ku zo. Gidan ne?
Za su yi a cikin
A da gidan ne? Ba gidan gidan.
Wurin kawai muka zo fa, ka san kawai mu ce.
To dan ku gidan ku ne nan?
ko rashin sa za su yi a nan gidan.
Eh, na ce ku gidan ku ne nan? Ko za sai ban kwashe ku gaba ɗaya yanzu a fita
Da
Kai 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 kai.
da ku waje. Eh?
Wai me ne?
Bai munta.
Mijinki ya zo yana ta
Wai me ya faru ne?
Eh?
Ya aka ake ta
mana ihu yana ta faɗa.
A ihu ne ke ihu?
wani hayaniya, me ya faru ne?
Ne ke ihu?
Labari ya canza.
Eh?
Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata
Ma, fasa min kai.
babban
Ummi. Ai ni ban ce kin fasa min kai ba Ummi, ke zaki ce na fasa miki kai? Ki rasa duk abin da zaki gado sai wannan ƙwanƙwame man kan irin na Alhaji. Duba ki ga wannan uban kai da kika gado a wurin shi.
Bai munta dan Allah dan annabi. Dan Allah ba ne ba ce ko ba bai wata magana ba. Dan Allah dan annabi bai munta ki haƙuri. Ai na yi kuskure, dan Allah dan annabi ki haƙuri.
Dala ka kare na mun hankali. Ka kunce min zanin a kasuwa sannan ka dawo nan gida ka ce za ka daura min shi, ka wulaƙanta ni gaban matanka da 'ya'yanka, ka nuna musu ni ba kowa bace ba komai ba.
A'a, ana ɗauki kuskure na dan Allah da annabi. Ni na yarda duk hukunci zaki ɗauka ki ɗauki hukunci, amma Allah ki haƙuri.
Ok, ka yarda da hukuncin zan ɗauka ɗauka.
Ito me zan yi kuma ba Eh.
Ka yarda ai ko?
A a a a a a.
Babban gida, eh, ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida.